Ibn Mubarak ya ce wallahi ba za mu ci ba sai mu ji mai sirrin tsohuwan nan. Suka ce shekara ta 40 a haka take. Me ya jawo? Saboda ta kalli kalmar ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk farin kana shi za ga yana ɗaukar abu yana sai ga kamar wasa. Ya karatu sosai. Za ga nahiyar da ya fito za ga suna takama da shi. Har akwai university mai sunansa. Muka je conferences da ake na duniya za ka yi ta ganin sun zo suna takama da Alkali ya sosai. Kuma in rubutu ya yi za ga mutane suna karɓarsa suna masa sharhi. Yanzu kaga da ya rubuta Ilam bi Qawaidil Islam, suka ce shi Allah ya hore masa baiwa, in zai tashi rubutu fannin da zai sai ka tabbatar fanni ne mai muhimmanci mai zurfi, sannan kuma zai zazzage karatu a kansa. To da haka ake wato rububi a samu abin da ya rubuta saboda zurfin karatu da kuma yana zaɓar fanni mai matuƙar muhimmanci ya amfani ya rubuta a kansa. Kaga dai ilimin ta haƙiƙi da ake na littattafai a universities, wanda ake taƙiƙin littattafai, wanda yanzu duk littattafan da muke da shi na musulunci suna buƙatar ta haƙiƙi. Amma a cikin kashi 100 ba na jin an yi taƙiƙin 3 bisa 100 duk littattafan da aka rubuta. To hanyoyin ta haƙiƙin kusan shi ya shimfiɗa su. In ana so a ga yadda ake so, shi za ka bi irin yadda ya shimfiɗa hanyoyi daban-daban da su ake samu a yi taƙiƙin littafi ya fita. Malami ne bi a daƙi ma'anar kalma. Sai Allah ya hore mana mu ma mu zama muna son yin karatu, mu zama karatu ya zama ɗabi'ar mu, mu zama masu son biki ba, masu son karatu. Al'umma Allah sa ta dawo kan wannan. Abin da jahili zai wa kai ne, ai ko gobara ba ta yi ba dan ɓanna. A musulunci yasa yake son ai ilimi. In ba ilimi ba fa abin da mutum zai yi. Abin da ya cuci al'umma yanzu ta jahilci addini. Duk wanda zai mata wasa da hankali sai hankalin ya, sai wasan ya taba hankalin na tabbata san me ake ba. Haka ake son masu ilimi su jajirce. Amma su fito da mutane ilimin da shi suke buƙata. Ba a bajaki yana dukan taiki ba, ga abin da jama'a suke buƙata mutum ya wani guri daban. Kuma su mutanenmu ne yanzu iliminsu na burga suke so. Ilimin burga. Ilimin burga su din a ɗauko wani abin da iliminsa ba zai maka amfani ba, jahilcinsa ba zai cuce ka ba, sai za a zo a dinga zubawa. In za ku fahimce ni, za a ga in wani abin mamaki zo sai a dinga tambayar ka ya sunan kaza. Ya kaga ba ilimi. Yanzu Annabi alaihi salamu da ya ce al'umma za ta bi 73, duk wuta za sai ƙwaya ɗaya. Sabai sun tambaye shi sauran? Sai suka ce wacce ce ta tsira? Sai ce wadda nake kai da ku. Sai ce wannan zuciya tana yin tsatsa. Sai sabai suka ce me maganin tsatsar? Bai tambaye shi ta ina take tsatsa ba, me maganin tsatsa? Qira'atul Qur'an, karanta Qur'ani. In kai sai wanke zuciyar ta, tsatsar ta fita tas. To irin wannan ilimin ba shi ake so yau ba. Ilimin wato burga. Bari in ba ku misali. Akwai littafi ta iya suluk, yana magana a tahaddus bil Qur'an, yanda mutane suke magana da Qur'ani. Allah ibn Mubarak yana cikin manyan malaman musulunci na Khurasana wanda suke zamani da Imam Malik. Yace sun gama aikin haji sun taho, suna cikin dokar daji, sai suga wata tsohuwa tana ta watan gaririya ita kadai. Sai suka tsaya, baiwa Allah a dokar daji ke kadai? Sai ta ce man yudilillahu fala hadiya lah. Sai suka gane bata ta yi. To ina zaki? Sai ta ce subhanallazi asra bi abdihi laila min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawla. Yace sai muka gane aikin hajji ta kuma Qudus take so ta je masallacin Baitul Maqdis. Sai muka ce mata baiwa Allah can za mu tafi. Sai aka durƙusar da rakumi suka tsaya suna kallo, sai ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim. Sai suka kawo da gani ta hau. Tana wata ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Sai wani ya tambaye ta, sai mai aure ce ke ko ba mai aure ba ce? Sai ta ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Sai suka ƙyale, suka ce to abokan tafiyar taku da suka ɓace muke su waye? Ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Suka ƴaƴanta ne aka samu saɓani. Waye da waye? Ce min ko min Nuhin wa Musa wa Ibrahim wa Isa wa Ibrahim.
La ilaha illallah.
Allah ya taimake su, ana tafiya a kwana a tashi suka riske su. Ce aina Ibrahim? Sai ce ha ana. Aina Musa? Ce ha ana. Aina Isa? Ha ana. Tana ganin suke ta ce fal yanzu ayyuha azka da aman wal yatikum bi rizqi minhu wal yatalaqqaf. Nan da suka haɗo abinci, Ibn Bara ya ce wallahi ba za mu ci ba sai mu ji mai sirrin tsohuwan nan. Suka ce shekara ta 40 a haka take. Me ya jawo? Saboda ta kalli kalmar ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da ka furta, raqiba ta su ɗauke ta sai su rubuta. To sai take gudun ta je gaban Allah da maganganu sai ta ji kunya. Ta san ga Qur'ani man na daka bihi sadaka. To in ka faɗi wannan sai wani ya ce maka ya sunan matar, ce ka faɗi baka isan ba kai ba ɗalibi ba ne kai. Ina ruwanka da sunanta? Abinda ta yi, kowace mace tana da suna ba ta yi irin nata ba, wannan izina kawai ake so. Ashabul Kahfi haka Ubangiji ya faɗa, bai faɗi sunansu ba, bai faɗi garinsu ba, har yawan ma. Ya ƙuluna salasatun rabi'uhum kalbuhum, ya ƙuluna khamsatun sadisuhum kalbuhum. Kawai ƙarshe sai ce rajaman bilgaibi. Ba shi ake so ba. Adadi ba shi da amfani a gurinka, da wannan adadin an samu masu irinsa. Sunayensu ba su da amfani a gurin kowa yana da suna. Sannan gari shi ma kowa yana da gari, amma wannan zaɓar Allah da suka yi, suka haƙura da dangi da kowane abu, suka je suka ji kogo suka zauna, shine darasin da ake so ka yi. Kuma ka gane an ji tsoron Allah yadda yake yi. Dubiyar rana ta fi wannan duniyar ƙasar ta so miliyan wani abu, amma sai da canja tafiya ta saboda su. Tara shamsa idza tala'at tazawar an kafim zatal yamin. Da muka yi mun shiga gurin, na ga gurin take shigowar. Wa iza garabat taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin minhu. Saboda su aka sai nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal, yana canja musu a ƙarƙarin dama da hagu shekara 300, saboda sun bi shi yanda yake so. Wannan shine darasi, amma ba sunansu ba ko su nawa ba ne.
Allah Allah ƙara maka.
Wannan shine magana karatu. Ya ake so mutane masu ilimi su fito da mutane karatu ingantacce, ba ɗan jabu ba, wanda zai musu amfani, su zama mutane sun san kansu, sun san wajibinsu, kuma sun san haƙƙinsu. Wannan shine karatu, abinda ake buƙata kenan. Amin. Assalamu alaikum.
Albarka.